Wannan wata na Ramadan wata ne na Alƙur'ani, domin haka Allah ya sifanta shi a cikin Alƙur'ani, ya ce shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran, watan Ramadan wanda aka saukar da Alƙur'ani a cikinsa. Kuma ya ce inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, mun saukar da Alƙur'ani a cikin dare wanda yake Lailatul Qadr, dare wanda yake na iko. Kuma ya ce inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, mun saukar da shi a dare mai albarka. Duk wannan ishara ne ga alaƙar watan Ramadan da Alƙur'ani. Don haka wato darasin tafsiri a cikinsa da kuma yawan tilawarsa da yawan tadabburi a cikin ayoyinsa yake da muhimmanci ƙwarai da gaske, kuma yake da munasaba, dacewa da abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya gwama tsakanin wannan wata na Ramadan da kuma Alƙur'ani. Kowanne daga wannan alaƙar, ɗaya daga cikin abin da ya nuna ta bayan wannan aya ta Alƙur'ani shine hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce as-siyam wal Qur'an yashfa'ani yawm al-qiyamah.